Sallallahu alaihi wasallam. Duk azabar da aka masa a Makka mahaifarsa ce, amma duk da haka ya bar mahaifar.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wannan misali ya zama cikin Suratul Anbiya ko? Aya ta 107 zai zama. Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa rahmatan, face rahama ne lil alamina. In an ce alamin shine gaba ɗaya universe. In an ce universe shine duk duniya, sammai bakwai da kasai bakwai da abin da ke cikinsu. So da haka aiko shi ba wai rahama ne ga musulmai kaɗai ba, hatta waɗanda ba musulmai ba rahama ne. Waɗanda ba musulmai ba aiko fiyayyen halitta rahama ne gare su. Me dalili? Ai a ƙur'ani sun sha gayyato fushin Allah mushrikai a zamaninsa, amma Allah yake azabtar da su dalilin fiyayyen halitta yana cikinsu. Kuma sunna ce ta Allah a yanzu bai yi wa duniya azaba daga an yi laifi sai ce sai an je filin kiyama a kama. Inda yau laifin da ake wa Allah a duniya zai riƙa mana azaba yadda yi wa sauran al'ummomi, da yanzu duniyar ta kare. Amma mu sai a yi ta jira. A ma kana da misali?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wannan zai zama cikin Suratul Anfal aya ta 32 da 33. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi azabin alim. Lokacin da Allah ya ko annabinsa yana Makka yana Madina iya karantarwa, su waɗanda suka ƙaryata shi mushrikan sai suka ce ya Allah, in dai aiko shi gaskiya ne to ka mana ruwan duwatsu daga sama. Kai ka ji ɗan adam da ta kife. Maimakon ka ce in gaskiya ne Allah ka fahimtar da mu, amma suka ce in gaskiya ne Allah ka mana ruwan duwatsu duk duniya a kashe kowa. In a wi'tina bi azabin alim, ko kuma azaban lahiran da yake fada tun ana duniya a zo da jahannamin kowa ya shiga cikin ta ma gaba ɗaya in gaskiya ne. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah ba zai musu azaba ba annabi kana cikin su. Albarkacin kana cikin su, ko sun yi wa Allah rasar kunya sun tari aradu da ka, Allah ya ce ba za mu yi ba, albarkacin kana cikin su za a daga musu kafa. Kuma Allah ba zai musu azaba ba wa hum yastaghfiruna, alhali suna cewa Allah ka gafarta mana. Hatta mu sai ka yi laifin gobe ka yi jibi ka yi shekaran ka guda kana sheke aya, rana ɗaya in ka tuba sai Allah ya karɓi tuban sai ya yafe maka. Kuma sai a share zunubin guda 10,000 sai a baka lada 10,000. Dalilin mai dalilin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka duba irin cin amana da Abu Sufyan ya masa na azabtar da shi a farkon musulunci, ya tozarta shi lokacin da fiyayyen halitta ya fatahu Makka. Duba littafin Ma'al Mustafa shafi na 99 zuwa 107. Da ya shigo garin Madina Makka, duk jama'a gani ake Abu Sufyan yau kan ya shiga uku, kowa mai laifi ne, amma laifin Abu Sufyan ya fi na kowa. Irin abin da yara ke cewa matsa kada jini ya taba ka, kawai ku matsa. Zo da haka kowa yana ga mai laifi ne, amma tausayin Abu Sufyan ya fi na kowa, saboda kai ka san dai gabanin a waiwaye ka sai an gama da su Abu Sufyanu. Fiyayyen halitta aka zo aka kewaye shi aka ce, ya ce wa su mushrikan Makka, mata zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Suka ce akun karim wa ibn akhin karim, kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Yace idhabu fa antum tulaqa, ku je dukkanin ku an yafe muku, a matsayin fursunonin yaƙi kuke, to duk an sake ku an yafe muku. Shekara 13 suna masa azaba. Ya koma Makka, shekaru suna bin sa da yaƙi, amma ran da Allah ya bashi iko ya ce ku je an yafe muku. Shi yasa mai Ma'al Mustafa ya ce ayyu qalbin hadha, don Allah wace irin wannan zuciya ce a duniya? Ya gaji al'ummar da ke fada akan bulugarin miya, aka yi faɗi yaƙin shekara 100, akan kwankurciya an yi yaƙin shekara 60 da yan kai.
Amma ya zo mai da al'ummar guda ɗaya, suka zama almuhajiruna wal ansar, suka zo suna ba da duk dukiyoyinsu ga wanda ya hijira ya dawo garinsu. Ayyu qalbin hadha? Aka ce to Abu Sufyan fa, mun ji ka yafe mana. Yace man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Ai Abu Sufyan duk abin da ya zalunce mu, yanzu wanda ya shiga gidansa ma in mai laifi ne, to ya shiga mafaka, mun yafe masa. Ko neman ka muke, in ka shiga gidan Abu Sufyanu to ka aminta, ba za a taba ka ba. Don Allah, in ba rahama ba, ina za a yi wannan? In ba fiyayyen halitta ba, sallallahu alaihi wasallam. Cutarwan shekara da yawa, yana sallah a Makka akan ɗauko mahaifar raƙumi a zuba a kansa, sallallahu alaihi wasallam. Yana sallah a ɗauko mahaifar raƙumi a ɗora a kansa. Ran da zai fita a garin Makka, akwai dukiyoyinsu mutanen garin Makka da aka bashi amana. Sahabbai suka ce sun ƙwace mana dukiyoyi, sun ƙwace mana gidaje, sun ƙwace mana zinare, sun ƙwace azurfa. Manzon Allah, mu tafi da dukiyar sunan mu gudu garin Madina. Annabi ya ce a'a, abinsu da ke hannunmu amana suka bamu, namu da suka ɗauka ƙwace suka yi, za mu mayar musu nasu gobe kiyama. Allah zai kwato mana namu. Ya mai da dukiyoyinsu a dare tukun da ya fita a garin, sallallahu alaihi wasallam. Duk azabar da aka masa a Makka mahaifarsa ce, amma duk da haka ya bar mahaifar ya koma can. Amma ran da ya da shi ce duk ya yafe musu. Mutanen Ta'ifa suka masa azaba, mala'ikan duwatsu ya zo ya ce me kake so a musu, a halakar da su? Ya ce a'a, Allah ya rayar da su, a cikin tsatsansu Allah ya cire bayi na ƙwarai da za su bauta masa, ni shi nake buƙata, ba su halaka ba, sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah, dalilin rahamar Allah. Abdullahi ibn Abbas cikin tafsir na Ibn Jarir Tabari rahmatullahi alaihi da tafsirin Taysir Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya ce aiko shi rahama ne ga duk duniya, da musulmi da ba musulmi ba. Yace hatta dabbobi da bishiyoyi aiko fiyayyen halitta rahama ne gare su, sallallahu alaihi wasallam. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, aiko shi rahama ne. Na biyu Allah ya ce linta lahum, ka zama mai taushin hali gare su. Fiyayyen halitta iya da taushin hali, ba a siffata shi da kaushin hali, halinsa hali ne na taushin hali. Kuma ya karantar da mu taushin hali, yana cewa inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah yana da taushi kuma yana son duk al'amarin da kake da taushi a cikinsa, Allah yana son sa.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.